Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
‘Yan uwa, ine mana fatan alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A kama yanda kuka sani, mun tsaya aya ta 176, za mu tashi aya ta 177, laisal birra an tuwallu wujuhakum. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Ayoyin da suka gabata, ko cikin ayoyin da suka gabata, akwai maganar canja alƙibla daga Baitul Maqdisi zuwa kallon Ka'aba, da kuma abin da ya biyo baya bayan hakan ya faru, da suka da Yahudawa suka yi, da suka da mushrikai suka yi, da addu'a wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi don Allah subhanahu wata'ala ya canja masa alƙibla, da amsoshin da Allah subhanahu wata'ala ya ba wa kowane ɓangare waɗanda suke sukan wannan lamari, abin da ya shafi ɓangaren su Yahudawa Ahlul kitabi da su mushrikai, da shubuhohin da suka kawo da amsoshin da aka ba su, duka ya gabata. Sai Allah ta'ala ya ce laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi. Kada wannan lamari ya ɗauke muku hankali. Wannan lamari na kallon alƙibla ko canja alƙibla addini ne, amma ba shi da wani kaso mai girma wanda zai ɗauke muku hankali daga kan asalin abin da ya fi shi muhimmanci. Kada wannan suka da Yahudawa suke yi, da suka da mushrikai suke yi, da shubuhohi da suke kawowa akan batun canja alƙibla, kada su ɗauke muku hankali daga abubuwan da suka fi haka muhimmanci. Akwai abubuwa da dama da suka fi haka muhimmanci, to kada su ɗauke muku hankali daga wannan. Laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi. Ba iyakacin canja alƙibla shine aikin alkhairi ba. Aikin alkhairi bai fari ya ƙare akan lamarin canja alƙibla ba. Da haka kada a ɗauke muku hankali da wannan lamarin. An riga an ba su amsa, a wuce a yi gaba. Sun yi suka, an riga an ba su amsa, sun kawo shubuha, an riga an warware. To kada a zauna kuma wuri guda. Kada a zauna wuri guda topic ɗaya ake ta tattaunawa, shine maganar canja alƙibla.
har a sauke ka daga abin da ya fi wannan mahimmanci. Wato ko da yaushe ka zama mai wayo, ka zama mai hankali, ka zama mai tunani. Idan abokin gaba ya kawo maka suka kan wani abu cikin addininka, idan ka bashi amsa, ka warware abin da ya kawo na shubuha kan wannan lamarin, to kada kuma tattauna wannan lamarin ya shagaltar da kai ga barin wasu abubuwan da suka fi wannan muhimmanci. Ina ba da muna fahimta.
Na'am.
Eh, a ba su amsa yana da muhimmanci, a warware sukan da suka kawo yana da muhimmanci, amma a shagaltu da wannan lamarin a bar abubuwan da suka fi shi muhimmanci, to in aka yi haka sun yi nasara. In suka shagaltar da kai da wani topic wanda mahimmancinsa bai kai abin da suka shagaltar da kai ga barinsa ba, to su suka yi nasara, kai ne kai rashin nasara. Da haka kada ku zama marasa wayo ya ku al'ummar musulmi. Laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi. Aikin alkhairi bai faru ya kare akan abin da ya shafi canja alqibla ba. Aikin alkhairi ba a nan ya faru ya kare ba. Walakinnal birra, bari ku ji manya-manyan ayyukan alkhairi, ƙofofin ayyukan alkhairi masu faɗi da suke gabanku masu yawa. Don haka wannan an gama shi, a tafi na gaba. Walakinnal birra, lallai aikin alkhairi, man amana billah, shine wanda ya tsaya yayi imani da Allah, ya tsaya ya haƙƙaƙe tauhidi, ya kaɗaita Allah, ya karanci tauhidi, ya fahimce shi, ya kuma ɗebi ibada gaba ɗaya ya yi ta ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya nisanci shirka. Wal yawmil akhir, da wanda ya tsaya ya yi imani da ranar lahira. Wa huwa al-imanu bi kulli ma akhbara bihi Allah wa rasuluhu mimma yakunu ba'da al-maut. Imani da ranar lahira shine imani da duk wani labari da Allah ya bayar ko labari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayar, mimma yakunu ba'da al-maut, na daga duk wani abu da zai faru bayan an zare wa mutum ransa. Bayan an zare wa mutum ransa, menene da menene zai faru? Duk abin da Allah ya ba da labari zai faru, da duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari zai faru bayan mutuwa, to wannan sunansa al-imanu bil yawmil akhir, ya shiga cikin imani da ranar lahira. Ina ba da muna fahimta. Saboda babu wanda aka taɓa zarewa ransa aka kuma mayar masa ya dawo ya yi wa mutane jawabi. Ko? Ya ce in aka zarewa mutum ransa in ya mutu, abu kaza da abu kaza da abu kaza ne ke faruwa. To daga nan kuma sai abu kaza sai abu kaza, aka taru aka saurare shi, ko aka kai shi gidan rediyo ya yi jawabin abubuwan da ya gani daga kabari, ya yi jawabin ya ya ji mutuwa, ya yi jawabin ya ya ga mala'ikan mutuwa. Ina fata muna fahimta. Ko aka kai shi gidan jaridu aka tattauna da shi, sai aka yada a labarai. Babu wanda aka taɓa yin haka da shi. Ko magana ce ta ma za akhbara Allah bih wa ma za akhbara bihi rasul. Magana ce ta me Allah ya ba da labari bayan mutuwa me ke faruwa, duk ba mu sani ba. Saboda nan duk ba wanda ya taɓa mutuwa ya dawo, ko akwai? Ba wanda ya taɓa zuwa. Da haka duk ba mu san me yake faruwa ba. In aka mutu me zai faru daga lokacin da aka yi mutuwar zuwa gaba, duk ba mu sani ba. Da haka muna sauraron me Allah zai ba da labari ne mu yi imani, me manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai ba da labari mu yi imani. Wannan shine kawai abin da ya rage mana, tasdiqu khabarillahi wa rasuli, mu gazgata labarin Allah, mu gazgata labarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai bayar. Zaka duk abin da manzon Allah ya ba da labari bayan mutuwa, duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari zai faru bayan mutuwa, ko Allah ya ba da labari zai faru bayan mutuwa, to wannan ya shiga al-imanu bil yawmil akhir, ya shiga cikin abin da ake kira imani da ranar lahira. To Allah ya ce wannan ya kamata ku sa a gaba. Waɗannan manya-manyan babuka na aƙida, babuka na karatu, su ya kamata ku sa a gaba, ku karance su, ku fahimce su. Kada a shagaltar da ku da maganar canja alƙibla.
Kada a shagaltar da ku da maganar canja alƙibla ku bar waɗannan manya-manyan babuka na imani da tauhidi. Wal mala'ikati, da imani da mala'iku, shi ma rukuni ne cikin rukunan imani, kuma abu ne mai zaman kansa cikin rukunan imani, kuma karatu ne mai zaman kansa mai faɗi. Ya ake imani da mala'iku? Shine a gazgata cewa lallai akwai mala'iku ɗin, a yadda da siffofinsu, a yi imani da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta su da shi na siffofinsu, cewa ba maza ba ne ba mata ba ne, la ya'suna Allah ma amarahum, ba sa saɓan Allah, ba su da sha'awa, ba sa ci, ba sa sha, ba su da aiki sai ibada, sai ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai waɗanda Allah ya wakilta game da kaza, akwai waɗanda Allah ya wakilta su game da kaza. Duk wannan imani ne da mala'iku wanda yake babi ne mai faɗi, karatu ne mai zurfi, shi ma ya kamata kada ku bari a shagaltar da ku game da wannan, saboda shi ma yana da muhimmanci. Wal kitabi, alkitab, al ɗin nan jinsiya ce, listighraqil jins, wato wal imani bil kitabi, da kuma yin imani da dukkanin littattafan da Allah ya saukar. Kusan sunayen littattafan da Allah ya saukar, kusan annabawan da Allah ya bawa kowane littafi, kusan Allah ya saukar da Attaura kuma Annabi Musa aka saukarwa, kusan Injila, kusan cewa Annabi Isa aka saukarwa, kusan Zabura, kusan Annabi Dawud aka bawa. Ina fata muna fahimta. Kuma bayan kun san su, ku yi imani da abin da suka kunsa a dunkule, ku gazgata abin da suka zo da shi a dunkule, ko da ba ku san abin da suka zo da shi a abin nan a rarraba ba. Ku yi imani da abin da suka zo da shi a dunkule, ku yi imani cewa abin da suka kunsa maganar Allah ce, zancen Allah ne. Allah ta'ala ya ce wan nabiyyin, haka nan da imani da manzanni baki ɗayansu, ba tare da ƙaryata ko da guda ɗaya daga cikinsu ba. Wannan shine abin da ya kamata ku shagaltu da shi. Ku yi imani da manzanni baki ɗayansu, kar ku ƙaryata ko ɗaya cikinsu, kar ku ƙaryata ko ɗaya cikinsu. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba ma rabe ko guda ɗaya daga cikinsu mu ce ba mu yi imani da shi ba, duk muke imani da su. Ina ba ta muna fahimta. Ku gasgata su baki ɗayansu, ku yadda cewa Allah ne ya aiko su, Allah ne ya zaɓe su, ya yi musu wahayi, ya aiko su da annabta. Wa atal mala ala hubbi, haka wanda ya ɗauki dukiya ya ba da ita ala hubbihi, tare da soyuwar zuciya, tare da soyuwar dukiyar zuwa gare shi. Almal shine dukiya. Dukiya kuma abar soyuwa ce ga mutum, abu ne abun so, abun ƙauna, wanda rabuwa da shi abu ne mai zafi, abu ne mai nauyi a wajen ɗan adam a raba shi da dukiyarsa, komai ƙanƙantarta, komai yawanta. Daka lokacin da ya ɗauki wani abu na dukiyarsa ya bayar, to wannan yana nuna ƙarfin imaninsa, wannan yana nuna ƙarfin yaƙininsa da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce shi da shi, da kuma abin da Allah ya bashi labari na ladan da Allah zai bashi in ya cire wannan dukiyar. To in ka ga mutum ya cire dukiyarsa, dukiya da ake jin zafinta, ake jin nauyinta, kaga ya yagi wani abu cikin dukiyarsa ya bayar, to ka sani ƙarfin imani ne ya sa shi haka, imani da ladan da Allah ya tanada masa, imani kuma da umarnin Allah ɗin, cewa umarnin Allah ne ya ce a bayar. Wannan ne ya sa kaga shi ya rufe ido ya ɗauki dukiyar tasa yana bayarwa. Ba wai bai san daɗin dukiya ba, ba wai bai san zafinta ba. Ina fata muna fahimta.
Ba arna ne kaɗai suka san zafin dukiya ko suke son dukiya ba, a'a. Musulmi suna son dukiya, kowane ɗan adam yana son dukiya, yana jin zafinta, ya san kuma zafinta, ya san mahimmancinta, saboda yana shan wahala wajen nemanta. To amma ya bayar ne saboda imani cewa umarnin Allah ne a bayar ɗin, da kuma imani da labarin da Allah ya bayar na ladan da ya tanada ga waɗanda suka ba da dukiyar tasu. To wannan ya sa shi ya cire tasa dukiyar ya bayar, amma ya san zafinta. Allah ya ce wa atal mala ala hubbi, ya ba da dukiya tare da santa. To suwa aka bawa? Zawil qurba, ya bawa makusantansa, danginsa, ƴan uwansa, waɗanda zumunci yake haɗa su na ƴan uwantaka. Wato kama faɗin Allah subhanahu wataala, yas'alunaka madha yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabin. Wato lamba ta ɗaya na waɗanda suka fi kowa cancantar ka yagi wani abu na dukiyarka ka ba su sadaka, ka ba su kyauta, ka ba su a matsayin kyautatawa, su ne ‘yan uwanka na jini, ‘yan uwanka na jini, danginka wanda zumunci ke haɗa ku, ‘yan uwanka wanda jini ya haɗa ku. Wannan ɗan baffanka ne da kakansa da wane ne ɗinka, uwa ɗaya uba ɗaya, wannan da gwaggwansa da mahaifinka suna wato ‘yan mazazar suke ko ‘yan matazar ko ‘yan wane ne ko ya suke, waɗannan duka sunansu zawil qurba. Wato duk wanda wani abu na zumunci ke haɗa ka da shi. Don ka tashi yin alkhairi, in ka tashi yin sadaka, in ka tashi yin kyauta da dukiya, to waɗannan su ne lamba ta ɗaya, su suka fi kowa cancantar ka ba su kafin ka ba wa kowa. Ka fara da danginka kafin ka ba wa kowa, ka nemi ‘yan uwanka, jininka, makusantanka, ka kyautata musu. In ji wa? In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Su ne number one. Zawul qurba, to wa ke biye musu? Sai Allah ya ce wal yatama, sai marayu kuma. Wato namba ta biyu, waɗanda suka fi kowa cancantar dukiyarka a matsayin sadaka ko a matsayin kyauta ko a matsayin kyautatawa, waɗanda suka fi kowa cancanta lamba ta biyu su ne alyatama, marayu, maraya. Wane ne maraya? Wa ake kira maraya? Wanda mahaifinsa ya rasu, kama ni kenan. Yanzu ka gani ma maraya ne, mahaifina ya rasu yau shekara 3 ko 2. Haka ne? Eh? Dunal bulug, wato wanda bai balaga ba, wanda mahaifinsa ya rasu kafin ya balaga, bai balaga ba ya rasa mahaifinsa. In mahaifiya ce ta rasu fa, maraya ne? A'a, ba maraya ba ne. Idan ana nufin maraya a shari'a muke fassara maraya. A shari'ar musulunci, wane ne shari'ar musulunci ta yadda cewa maraya ne? Shine wanda ya rasa mahaifinsa namiji kuma bai balaga ba. Mace ko namiji, to wannan maraya ne. To marayu, kula da su da ci da su da taimaka musu da ba su tallafi, wannan abu ne mai girma a wajen Allah, abu ne mai girma a shari'ar musulunci. Ladanci da maraya lada ne mai girman gaske, falala ce mai faɗin gaske, saboda wato matsananciyar buƙata da suke da ita. Ina fata muna fahimta. To waɗanda iyayen nasu ma suke da rai, ya aka ƙarke ko a kula da cinsu da shansu da tufafinsu da matsuguninsu da kaza ɗinsu, ya aka ƙarke wanda bai rasa mahaifin nasa ba, ina ga wanda ya rasa mahaifinsa? Kaga wannan shi ya fi cancanta ya kasance cikin buƙata, shi ya fi cancanta kuma a taimaka masa. Haka ne ko ba haka ba ne?
Na'am.
Da haka kula da marayu da taimaka musu aikin alkhairi ne babba mai tsada.
Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ana wa kafilil yatimi kahataini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya nuna yatsunsa da ta tsakiya da wacce take biye mata. Kun ga ɗan taƙin da ke tsakaninsu ai ɗan kaɗan ne. Haka ne? Ka duba ka gani zaka ga ɗan kaɗan ne abin da ya raba su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da ni da wanda yake ɗaukan nauyin marayu, da ni da mai ɗaukan nauyin marayu kama ni da waɗannan yatsun ne a wajen shiga aljanna ko a daraja a gidan aljanna. Dan a kwaɗaitar da al'umma wajen ci da marayu, a nuna musu falalar aikin da ladan aikin da girmansa. Ci da maraya da kula da maraya ba ƙaramin aiki ba ne. Yana daga cikin manya-manyan ayyukan da suke shafe fushin Allah. Ko Allah ya fusata, in aka ci da maraya sai Allah ya sauko. Babu wani aiki cikin manya-manyan ayyukan da suke wato shafe fushin Allah, suke janye wa bawa fushin Allah irin ci da maraya. Ci da maraya aiki ne gagarumi mai girma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga shine daraja ta biyu bayan ƴan uwanka da makusantanka. Sai Allah ya ce wal masakina. Lamba ta uku ta mutanen da suka cancanta a ba su dukiya a matsayin sadaka, a ba su dukiya a matsayin kyauta, a ba su dukiya a matsayin kyautatawa. Lamba ta uku su ne almasakin, su ne miskinai. Wane ne miskini? Wa amma safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahri.
limasakin
Miskini ba wai wanda bai da sana'a ba, wanda bai da cin yau bai da na gobe, a'a, miskini shine wanda akwai wata 'yar sana'a a hannunsa ko akwai wani ɗan jari ma a hannunsa wanda yake ɗan bugawa, yana fita ana gwagwarmaya da ɗan wannan jarin da ke hannunsa, yana da 'yar sana'a ta hannu wacce ake bugawa da ita, ake samo abin da za a ci, a rufawa kai asiri, a ci da iyalai, ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa na ciyarwar da take wuyansa. Wannan shine miskini. An aka ce miskini ba wanda bai da, wanda yake zero, yana zaune bai da komai, a'a, yana da masana'a. Miskini zaka iya tarar da shi yana da shago. Miskini yana da me? Yana da injin niƙa. Miskini yana da kaza. Yana nan kuma a miskininsa. Har yau aka kawo zakka yana cikin layin da ya kamata su samu, ko ba haka ba? Malam Musa yana cikin layin yan zakka, amma ba yana nufin wai zero ba ne ba komai a hannunsa, a'a, akwai wani abu da a hannunsa da yake juyawa, yana gwagwarmaya da rayuwa da ɗan abin da ya samu, amma har yanzu bai fita daga sunan miskini ba. Saboda gashi wasu ma suna da jirgin ruwa da suke haya, amma Allah ya ce miskinai ne. Allah ya ce wa amma safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahri. Suna da jirgin ruwa da suke ɗiban fasinja haya daga wannan gabar zuwa wannan gabar, su kai su sauke, daga wannan gabar su sake yin lodi su mayar, suna aiki da ita. Allah ya ce miskinai ne, miskinai ne, da wannan suke yi su samu su ci su sha. To miskini shine lamba ta nawa? Miskini shine lamba ta uku wajen cancantar dukiya idan aka fitar da ita a matsayin sadaka ko kyauta ko kuma wato kyautatawa. Miskini shine lamba ta uku. Sai Allah ta'ala ya ce wabna sabil. Lamba ta huɗu shine Ibnu sabil, matafiyi. Matafiyi wanda ya baro garinsu, yana garin da ba shi da kowa, ba wanda ya san shi a garin, bai da kowa. Ya bar garinsu inda yake da ƴan uwansa da baffanninsa da kawunnansa da dangin iyayensa, dangin ɓangaren mahaifiyarsa da ɓangaren mahaifinsa, inda yake da gata kenan, garinsu kenan. Baya garinsu, ya kama hanya ta tafiya, sai kuma wato tafarki ya yanke masa, guzurinsa ya ƙare a ɗaya daga cikin garuruwan da bai da kowa a wannan gari. Ya shiga a matsayin matafiyi.
To wannan taimaka masa da kyautata masa da bashi dukiya a matsayin sadaka ko kyauta ko kyautatawa, wannan abu ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya umarni da shi, abu ne mai kyau, yana daga cikin layi da Allah subhanahu wata'ala ya umarni a ci da dukiya a wannan layi ɗin. Wasa'ilina, lamba ta biyar, as-sa'ilina, maroƙa, maroƙi wanda zai zo ya roƙe ka, ya ce malam a taimaka min, na baro iyalai ba su ci abinci ba, ko ƙarya yake ko da gaske yake misali, ko ba haka ba?
Na'am.
Kai dai Allah ya ce ma wanda ya roƙe ka, ko wanda ya zo ya ce yana da buƙata kaza da kaza da kaza da kaza, ya tare ka a hanya, ko ba haka ba? Shi yana kan keke ya ga kai kana babur, sai ya tsai da kai ya roƙe ka. Ina fata muna fahimta. Ko yana babur ya ganka a mota, da haka ya leko ya kwankwasa ma ka sauke gilas, ya leko ya ce yana da buƙata. Ko duk kuna tafa a kafa ma ya tsai da kai, ko ba ka ba? Duk kuna tafa a kafa kai da shi, amma ya gabar ya tsai da kai, ko ya yi la'akari rigar ka tafi tasa, ko ba haka ba? Da haka ya tsai da kai, da a kafa kuke amma ya tsai da kai, ya ce maka yana da buƙata kaza da kaza, ya roƙe ka. To shi ma Allah ya ce a bashi, shi ma wanda ya roƙo Allah ya ce a bashi. Duk da cewa roƙo yana da hukunce-hukuncensa in ana magana game da shi wanda ya roƙon. Kar ka dinga cakuɗawa. Akwai kai da aka roƙa hukuncinka daban, shi wanda ya roƙo shi ma hukunce-hukuncensa daban, shi da roƙon. Ana tattaunawa game da wanda ya roƙo, yaya ya halatta ya roƙo ko bai halatta ya roƙo ba. To akwai karatu nasa wanda ya shafe shi. La tahillu almas'alatu illa li thalathin. Roƙo bai halatta ba sai ga mutum uku, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisi. To wannan duka abin da ya shafe shi ne shi wanda ya roƙo. To akai kuma kai da aka roƙa, kai kuma kai da aka roƙa cewa akai kawai akan karo aka roƙe kan kana da shi kawai ka baya. Kai ba a ce ka yi bincike ka ga daga ina ya fito, yaya ƙarya yake yi, ai dama ana ganin sa a wannan titin. Ina fata muna fahimta. Kai wannan duk bai shafe ka ba, kai duk wannan ba a sa ka ba. Ina fata muna fahimta. Wannan shi ya shafa. Kowa ya dinga tsayawa kan abin da ya shafe shi. Shi ya shafa wannan, yana cikin waɗanda ya halatta su yi roƙo ko baya cikin waɗanda ya halatta, wannan wa ya shafa? Shi ya shafa. Amma kai kuma aka roƙe kan kana da hali ka bayar, wannan wa ya shafa? Kai ya shafa. To kowa ya tsaya kan abin da ya shafe shi. Kar ka shiga abin da bai shafe ka ba, shi ma kar ya shiga naka. Ko ba haka ba? Ina fata muna fahimta. To zaga wani in ya ga mai roƙon fa, bayan ya hana shi fa, sai kuma ya bi yana gaya wa mutane ya ce ai ta nan titin yake wucewa kullum, bai da sana'a, sai ya hana kuma a bashi. Ina fata muna fahimta. To kaga da ba daidai ba ne. In kai ba za ka bashi ba, rabu da shi ya roƙi sauran jama'a su bashi, ko da kullum yake zuwa safe da yamma. Ko ba haka ba? Saboda wannan bai shafe ka ba. Allah ta'ala ya ce wa fir riqab, lamba ta shida da Allah ya yarda a ba da dukiya, a ciyar da dukiya a bayar, shine fir riqabi, wajen ‘yanta wuya. ‘Yanta wuya. ‘Yanta wuya shine me? Wato bawa, lokacin da ake yin bayi. Lokacin da ake yin bayi. To yanzu an daina? An shafe hukuncin bayi yanzu? Turawa sun shafe. A mu yanzu akwai hukuncin bayi a shari'ar musulunci? Turawa sun zo sun shafe. To Turawa su suka fi kowa wannan zaluncin a tarihin duniya. Babu azzaluman da suka ɗebi bayi, suka ɗebi bayi idan suka ci yaƙi, Suka dinga azabtar da su, suna sai da su irin Turawa, ko ba haka ba? Haka ne ko ba haka ba ne? Saboda Afirka ɗin nan gabaki ɗaya suka mai da ita kama wani abin nan jeji ne na farauta. Duk inda suka ga ɗan adam suka kama shi kenan, abin farauta ne. Har yau ɗin nan ka je Lagos, ka je abin nan, ya sunan babban birnin Ghana?
Kumasi.
Kumasi, a Accra.
Accra.
Accra, babban birnin su da yake jikin teku. Ka je Accra, ka je ina ne, duk inda da yake jikin teku, za ka ga irin wato cell ɗin da suke ginawa jikin teku, inda suka dinga tara iyayenmu da kakanninmu. Nan suka dinga zuwa suna tara iyayenmu da kakanninmu, ana ɗiban su ana tafiya da su Turai. Ka je ka shiga ka gani yanda inda ake ɗaure su, da yanda ake azabtar da su, da yanda ake ajiye mutum ana azabtar da shi, mazan su da matan su ana ɗaure su tsirara yanda ake ɗaure dabbobi. Daga baya a kora su, a zuba su a cikin jirgin abin nan ruwa, a kwale-kwale, a tafi da su Turai, a sai da su a matsayin bayi. To shi abin da ake kira arrik, bauta, a mu a shari'ar Musulunci, duk lokacin da aka samu yaƙi tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, to akwai bayi, su ne wato fursunan yaƙi. In aka yi yaƙi akwai waɗanda za a kashe, to akwai kuma waɗanda za a kama a matsayin fursuna. Duk fursunan yaƙi to sunansa bawa. Duk fursunan yaƙi, mace ko namiji, sunansa bawa. Bayan an kama shi a matsayin bawa sai ya musulunta, to wannan ka cire kuɗi ka saye shi, ka ‘yanta shi, ka cire shi daga wannan suna na bawa, ka ‘yanta shi ya zama ɗa hur, ya zama ‘yantacce, yana da ‘yancin kansa, cikakken mutum mai ‘yanci. Wannan Allah ya yi umarni a ci da dukiya wajen ‘yanta bawa. Wane bawan? Shine fursunan yaƙi da aka kama amma daga baya ya musulunta. Daga baya me?
Ya musulunta.
Ya musulunta. To da haka wannan a ‘yanta shi, a ba da kuɗi a saye shi, a ‘yanta shi, wannan abu ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni. Abin da ake yi yanzu na kama mutane a yi kidnapping, a ce a turo kuɗin fansa, ya shiga cikin wafin riƙabi? Eh, jama'a, ya shiga cikin wafin riƙabi ko bai shiga ba? Allah ya ce in dai aka kama rai ta zama an cire mata ‘yancinta na ɗan adam, ‘yancin da take da shi na ɗan adam, a hannun kafirai ko hannun azzalimai, a cire dukiya a ƙwato wannan ran, Allah ya yi umarni da haka. Da haka biyan kuɗin fansa na kidnapping ba laifi ba ne akan wanda ya biya. Mai laifi shine wanda ya kidnapping, ɗan kidnapping, ɗan ta'adda, bandit, mai komawa jeji ya tanadi makamai yana kama mutane, yana wato azabtar da su, yana mai da su bayi, ya sa musu sasari da tarnaki, ya ɗaure su, yana azabtar da su a jeji, maza ko mata, ya ce sai an biya kuɗin fansa, yana ci ya shiga wafin riƙabi. Ta ɓangaren ‘yan uwansa da ɓangaren ‘ya'yansa da danginsa da ‘yan uwansa musulmi, a hasko musu su ga wannan halin da yake ciki, ana azabtar da shi, ana taka shi da takalmi, ana zane shi da bulala, ana buga masa gindin bindiga, ana kaza ɗinsa, ana kaza ɗinsa, an mai da shi bawa, ana azabtar da shi. ‘Yan uwansa su ga wannan, su haɗa kuɗi su tara, su je su biya kuɗin fansa don karɓo ɗan uwansu, ba su yi laifi ba. Ba su yi laifi ba. Waye mai laifi? Shi wancan ɗan ta'adda, shi wancan azzalimi da ya shiga jeji yake kama mutane, yana zuwa yana ɗaure su, yana mai da su bayi, yana neman kuɗin fansa, Shine azzalimi, shine za a yi faɗa da shi, ba waɗanda suka biya kuɗin fansa ba. Su biyan kuɗin fansa wannan ba laifi ba ne a shari'a. Ɗan uwanka arna sun kama shi ko azzalimai sun kama shi, suka ce sai ka biya, sai kun biya kuɗin fansa, ku haɗu ku tara ku biya, ba ku yi laifi ba. Mai laifi wanda za a yaƙa shine wancan ɗan ta'adda, wancan ɗan daba, wancan ɗan daba da ya ɗau makami ya shiga jeji yana kama mutane yana musu azaba. Ina fata muna fahimta.
Na'am.
Shine wanda yake buƙatar wato ai faɗa da shi, shine wanda yake buƙatar sojoji, gwamnati ta tanadi mayaƙa domin fuskantar sa saboda abin da yake yi na zalunci ga al'umma. Ina fata muna fahimta. Sai Allah ta'ala ya ce wa aqama sala, kuma ku tsaida sallah, ko kuma wanda ya tsaida sallah. Topic ɗin tsaida sallah topic ne mai mahimmanci, yana daga cikin topic ɗin da bai kamata a shagaltar da ku da wani abu wanda bai kai shi mahimmanci ba. Wa ata zaka, topic ɗin ba da zakka shi ma topic ne mai mahimmanci wanda bai kamata ku bari maƙiyanku su shagaltar da ku da abin da bai kai shi mahimmanci ba. Wal mufuna bi ahdihim idza ahadu, hakanan waɗanda suke cika alƙawarinsu idza ahadu, idan suka ƙulla alƙawari suke cika alƙawari ɗin, ba sa karya alƙawari. Wasabirina fil ba'sa, da masu yin haƙuri fil ba'sa, a hali na fatara da talauci. Allah ya ce wasabirina fil ba'sa, lallai talauci da fatara abu ne wanda yake buƙatar haƙuri, saboda abin da yake cikin talauci na raɗaɗi, abin da yake cikin talauci na raɗaɗi da azaba. Lallai talauci yana buƙatar haƙuri, jarabawa ce mai girma, akwai raɗaɗi a cikinta. Lokacin da zaka ga wanda yake da hali yana iya biyan buƙatun da suka ratayu akan wuyansa, kai kuma ka kasa, akwai raɗaɗi. Lokacin da zaka ga wanda Allah subhanahu wata'ala ya horewa yana ɗaukan wannan dukiyar tasa yana ciyarwa, yana taimakawa, yana ba da sadaka, kai kuma ta kanka ma kake yi, akwai raɗaɗi, akwai zafi. To shi yasa sai Allah ya ce wasabirina fil ba'sa, sai an yi haƙuri idan jarabawar fatara da talauci ta samu mutane, to akwai buƙatar su yi haƙuri. Idan baka yi haƙuri ba, ka san cewa wannan jarabawa ce Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe ka, kuma Allah shine mai duka, akwai komai a wajen Allah. Kai ma ƙofa gare ka a buɗe take, ka roƙi Allah ka zama ɗangwate, ka roƙi Allah ka zama BUA. Ina ba da muna fahimta, ko ka fi su. Kai ma ƙofar nan a buɗe take, Allah bai rufe maka ba. Idan arziki ne da kana so ka zama attajiri, ka zama kaza, kai fa Allah bai ce banda kai fa a arziki ba. Ba wata aya da ta ce banda kai a wanda za su yi kuɗi, ko akwai?
Gaskiya ne, babu.
Arama akwai? Ba ayar da ta ce ba Alaramma ko? Alaramma Hassan. Ba ayar da ta ce baya cikin waɗanda za su zama masu kuɗi na duniya. Ba ayar da ta hana, ba hadisin da ya ce baka cikin su. To me ya hana ba za ka roki Allah ba? Ba abin da ya hana. Ka roki Allah, ka ce Allah yanda ka ba wa suwa ne, Allah ni ma ba ni. Falalaka tana da faɗi, Allah ni ma zan samu shiga, Allah shigar da ni. Ka gaya wa Allah, ka ce Allah falalarka tana da faɗi, Allah falalarka tana da faɗi, Allah ka ba wa suwa na, ka ba wa suwa ne, Allah ni ma ba ni, Allah ni ma ba zan rasa shiga ba, Allah ni ma ba zan rasa inda zan shiga ba cikin falalarka, Allah ni ma sada ni. Roƙi Allah, kana kai azuminka ko lisa'imi da'watun mustajabatun inda fitrihi, kana kai azuminka ka abin nan ka dan sawa makoshinka ruwa, ko ba gaba, ga yawa Allah bukatunka, ce Allah falalarka da faɗi, Allah mu ma sada mu. Da haka saboda haka ka yi haƙuri kuma ka yi addu'a, ka roƙi Allah, kuma Allah zai amsa, Allah sai ya baka. Ba komai bane a wajen Allah, ba komai bane a wajen Allah. Kai ne kake ganin wannan Wannan abin nan ɗin dala biliyan kaza kada ke ganin kuɗi ne, in aka faɗa sai ka ji kanka ya juya. Ko ba haka ba? A wajen Allah ba komai ba ne ba, ba su da kimar komai, ba su da darajar komai. In ka gaya masa sai ya ɗauka ya baka. Yanzu ana maganar kaza, kafin shekara mai zuwa sai a ce dafa da shi muka yi tafsiri, nan yake zuwa bakinsa a bushe. Tafsirin shekarar da ta wuce da shi muka yi, amma yanzu yana can jirgin sama daban da yake na hawa wanda yake yawo da shi a ƙasashe. Na'am. A ai ba falalar Allah ai abu ne mai sauƙi. Ina ba ta muna fahimta. Don haka roki Allah, kar ka gaza, kar ka ji cewa kai ai wai kai Allah ya riga ya yi ka cikin waɗanda ba zai ba su ba. A'a, ko kaɗan. Kar ka cire rai daga cikin falalar Allah, ka sa rai ka roki Allah. Allah ya ce wasabirina fil ba'sa'i wad-dharra. Ad-dharra al-ma'arik ko kuma al-masa'ib, da masu yin haƙuri cikin jarabawa da Allah subhanahu wata'ala ke musu. Duk lokacin da jarabawa ta sauka mara daɗi, to mutum ya zama mai haƙuri, mai juriya. Abubuwa daban-daban kama yadda aya ta gabata, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat wa bashiris sabirin. Za mu yi muku jarabawa da abubuwa kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, duk marasa daɗi ne, amma ku yi haƙuri ku jure. Wahinal ba's, da kuma lokacin da ake wato bugawa tsakanin musulmi da arna, wato ake bugawa da makiya yaƙi, shi ma yana buƙatar haƙuri. Allah ya ce ula'ikal ladzina sadaqu, waɗanda suka tsaya suka yi waɗannan ayyuka da aka lasafta, waɗannan su ne suka yi gaskiya cikin abin da suka faɗa na imani, lallai da gaske suke. In dai suka aikata waɗannan ayyukan a ƙas, to sun tabbatar cewa abin da suke faɗa a baka na maganar imani da Allah da ranar lahira, lallai da gaske suke. Wato aiki a ƙasa shi ke gasgata abin da ka faɗa na imani a baka. Saboda imani bai taƙaita kawai abin da za ka furta a baka ba, ko ba haka ba? Ba kawai roman baka da za ka yi cewa mu ne muminai, mu ne masu imani da kaza ba. A'a, ana buƙatar aiki. To waɗanda suka gazgata imanin da suka faɗa na baka, suka gazgata shi da ayyuka na gabbai, ula'ika allazina sadaqu, waɗannan su ne suka yi gaskiya, wa ula'ika humul muttaqun, lallai kuma waɗannan su ne masu tsoron Allah, masu kiyaye dokokinsa. Sai Allah ya ce mi.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kutiba alaikumul qisasu fil qatla, an wajabta muku yin kisasi a cikin abin da ya shafi kisan kai. Kisan kai kashi biyu ne. Akwai alqatlu amdan, shine wannan ayar take magana akai. Akwai kuma alqatlu khata'an, akwai kisan kai na ganganci, da gangan mutum yayi kisan kai. Akwai kuma kisan kai na kuskure, wanda shine aya cikin suratul nisa'i ta yi magana, wa ma kana lil mu'minin ay yaqtula mu'minan illa khata'a, wa man qatala mu'minan khata'an fatahriru raqabatin mu'minatin wa diyatun musallamatun ila ahlihi illa ay yasaddaqu, har zuwa ƙarshen aya.
إلا خطأ
Kisan kai na kuskure akwai kisasi.
Ana kisasi a kisan kai na kuskure? Jama'a, kun gane tambaya ta? Wato idan mutum ya kashe ɗan uwansa bisa ga kuskure, ba bisa ga ganganci ba, za a iya kashe shi? A'a. Wato kisan kai na kuskure la qasasa fihi. Alqatlu khata'an la qasasa fihi. Kisan da za a yi bisa ga kuskure, wannan babu kisasi a cikinsa. Duk kisan kuskure babu kisasi. Kama ya kashe mutum ta hanyar kaɗe shi da mota. Ba wai suna faɗa ba ne sai ya hau mota sai ya yi kansa da motar ya kashe. A'a, yana tafiya kan hanya, shi kuma wannan ya zo tsallakawa. Ina fata muna fahimta. Ya nemi birki ko kafarsa ta makale ko kaza ko menene ya aka yi, duk da yanda kuskuren ya kasance, wannan kisan ana kiransa kisa na me? Na kuskure, wanda a ƙarshe azumi ne da diyya. Kisan kuskure ana warware shi ta hanyar azumin wata 2 da diyya. Ina ba ta muna fahimta.
Na'am.
Azumi da diyya shine ake warware abin da ya shafi wannan kisan kai na kuskure. To amma kisan kai na ganganci fa, fada ya kaure tsakanin abokai guda biyu, ya ce wallahi sai na kashe ka, kuma sai ya ɗauki wuƙa sai ya burma masa a wuya, shikenan kuma rai ya yi halinsa. Wannan akwai kisasi ko babu kisasi? Akwai kisasi. Shine wannan ayar take magana. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatla. Ya ku waɗanda suka yi imani, an farlanta muku, farilla ne a yi kisasi akan abin da ya shafi kisa na ganganci. Abin da ya shafi kisa na ganganci, rai daidai take da rai. Wa katabna lahum fiha anna nafsa bin nafsi, rai da rai, wanda ya kashe a kashe shi, wanda ya kashe a kashe shi. To amma wanda ya kashe a kashe shi yana da hukunce-hukunce daban-daban. Akwai hukunce-hukunce da suke ƙarƙashin haka, to su ne wannan aya mai girma ta ƙunsa. Eh, akwai kisasi, to amma kisasi ɗin ga ƙa'idojinsa, yana da ƙa'idoji, yana da dokoki. Allah ta'ala ya ce al-hurru bil hurri, ɗa da ɗa, wato wanda ba bawa ba, mai ‘yanci, ɗa wanda ba bawa ba, in ya kashe ɗa wanda ba bawa ba, to haka shi ma kashe shi za a yi, kashe shi za a yi, hukuncinsa shine kisa. Sai idan me? Sai idan me? Sai idan an samu afuwa daga ‘yan uwan wanda aka kashe. Kun gane jama'a?
Na'am.
Sai idan ‘yan uwan wanda aka kashe, auliya'ul maqtul, ‘yan uwan wanda aka kashe suka ga sun zaɓi su yi afuwa, suka ce mun yafe masa, kar a kashe shi, to sai a ce to ya biya diya. Ya biya diya shine wajen abin nan naira biliyan 2 da wani abu. Naira biliyan 2 da wani abu.
Ba miliyan ba.
Eh?
Ba miliyan ba.
Miliyan wa yake magana? Biliyon, naira biliyan 2 da wani abu. Shine kuɗin diya ɗin. Eh? To da haka idan suka yafe, to sai a biya diya. Idan suka yafe sai a biya diya. Ai idan kuka lura a ƙasashen Larabawa, a social media za ku ga ana sawa. Irin hakan tana faruwa a tsakanin abokai, suna wasa da ganganci saboda wadata da arziki da suke fama da shi da sangarta ta yara, sai ya ɗau makami sai ya kashe ɗan uwansa. To wannan kuɗin da ake magana, su har ƙarawa suke yi a kai, su zo suna faɗuwa ƙasa suna nema a wajen ‘yan uwan wanda aka kashe musu ɗan uwa, su ce ba za su karɓi ko ƙwandala ba, kashe shi za. Su ce mun sake ninka muku, ba biliyan 2 aka ce ba, ga biliyan 10, ku yi haƙuri ku yafe. Su ce a'a, ba su yadda ba, kashe shi za.
Ayi ayi ayi. Wasu sai an zo daga ƙarshe saura ƙiris, an kawo shi, an ajiye shi, an kawo mai sare kawuka. Na'am, an kawo shi da takobinsa. Wasu sai sun ga abin da ya gashi nan dai za a ɗauki ran, sai su ce to kawai sun yafi daga ƙarshe. Wasu kuma in za a haɗa dukiyar duniya gaba ɗaya a bayar, su ce a'a, ba su yadda ba, sai dai a kashe shi. Shi ma kashe shi za a yanda aka kashe, yanda ya kashe musu ɗan uwa. Ina ba ta muna fahimta. Allah ta'ala ya ce al-hurru bil hurri, ɗa in ya kashe ɗa to shi ma a kashe shi. Wal abdu bil abdi, bawa in ya kashe bawa shi ma a kashe shi. To idan bawa ya kashe ɗa fa? Eh, za a kashe shi. To idan ɗa ya kashe bawa fa? Shi kuma ba a kashe ɗa akan bawa. Ina ba da muna fahimta. Wannan ƙa'idoji ne na shi ƙisasi. Kama yanda idan mahaifi ya kashe ɗansa, ba za a taɓa kashe mahaifin a sanadiyar kashe ɗansa ba. Ba a kashe uba akan ɗansa. Kowanne hukunci za a iya yi wa ɗan, za a iya yi wa mahaifin saboda kashe ɗansa, amma ban da kisa. Ba za a taɓa kashe mahaifi akan ya kashe ɗansa ba. Duk wannan hukunce-hukunce ne da suke da alaƙa da me? Da shi kisasi ɗin. To haka la yuqtalu al-hurru bil abd wa la yuqtalu al-walidu bi waladi. Allah ta'ala ya ce al-hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa. In mace ta kashe ‘yar uwarta mace, za a kashe ta ko ba za a kashe ta ba? Akwai kisasi, za a kashe ta sai idan ‘yan uwanta sun yafe. To idan namiji ya kashe mace fa, za a kashe shi ko ba za a kashe shi ba? Za a kashe shi. Shi ma za a kashe shi. Za a kashe shi, ingantaccen hadisi. Dama da hadisin bai inganta ba, to da shi ne za mu ce la yuqtalu ar-rajulu bil unsa ko la yuqtalu dhakaru bil unsa, ba za a kashe namiji ba idan ya kashe mace. To amma hadisi ya inganta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi umarni a kashe wanda ya kashe mace. Kai rayuka ne ma wajen mutum bakwai su suka haɗu suka yi taron dangi wajen kashe mace guda ɗaya, duk bakwai ɗin aka yi musu hukuncin kisa gaba ɗayansu.
Allahu akbar.
Saboda suna da hannu dumu-dumu, gaba ɗayansu suka haɗu suka yi tarayya. Ajma'u falamma zahabu bihi wa ajma'u, suka haɗu gaba ɗayansu wajen yin wannan kisan, suna da alhakin kisan gaba ɗayansu, da su aka ƙulla aka yi kisa, da wanda ya kisan kai tsaye da waɗanda suka taimaka masa. Da haka hukuncin su gaba ɗaya shine kisa. Ina fata muna fahimta. Allah ta'ala ya ce faman ufiya lahu min akhihi shay'un. Allah ya ce wanda aka yafe masa wani abu game da kisan da ya yi wa ɗan uwansa, fattiba'un bil ma'ruf. Daka wajen karɓar diyar su karɓe ta ta hanya mai kyau, wa ada'un ilaihi bi ihsan, su ma masu biyan diyar su ba da ita ta hanya mai kyau. Wanda ya yi kisa da wanda aka kashe, alƙatilu wal maqtulu, wannan shine alƙatilu wanda ya kisa, al maqtulu wanda aka kashe. To an zo menene hukunci? Kisasi, za a yi kisasi, za a kashe shi ma wanda ya kisa. An zo gab za a yi kisa, sai ƴan uwan wanda aka kashe sai suka ce sun yafe. Me ya rage yanzu? Diya. To wannan diya ɗin ita ma wajen karɓarta Allah ya ce a yi cikin ladabi. Su masu biyan diya kada su tauri, taurin bashi, kada su taurin biya. Su kuma waɗanda za su karɓi diya su ma kar su ce za su karɓe ta ta hanyar azalzala, ce yanzu nan yau ɗin nan kar ku bari 12 rana ta yi ba a sa mana ba, ga account nan. Su ma kar su yi haka irin wannan tsiyan.
Sannan su ma waɗanda za su biya, su ma su biya ta hanya mai kyau, kada su tsitsinka musu kuɗi, kada su yi taurin bashi, kar su ƙi biya. Amma abin da ya fi komai jan hankali a cikin wannan ayar shine wannan kalma ta akhihi da Allah ya faɗa. ‘Yan uwantakar da Allah ya ƙulla tsakanin wanda ya yi kisa ɗin da wanda aka kashe. ‘Yan uwantaka da Allah ya ambata tsakanin alƙatilu wal maqtulu. Allah ya ce wai ‘yan uwa ne. Faman ufiya lahu min akhihi, ya fa kashe shi fa. Shi ya kashe shi fa, Allah ya ce ɗan uwansa ne, wanda aka yi masa afuwa game da ɗan uwansa da ya kashe. Wannan ‘yan uwantaka me take nunawa? Malaman aƙida suka ce wannan dalili ne da yake nuna cewa alkaba'iru, manya-manyan laifuka irin su kisan kai da cin riba da zina da sata, ba sa cire mutum daga imani, ba sa fitar da shi daga musulunci. Shi yasa gashi wannan yayi babban laifi cikin manya-manyan laifuka waɗanda ake lasafta su cikin kaba'ir, ake lasafta su cikin azzunubul mubiqat, cikin zunubai masu halakarwa. Amma tare da haka sai aka lasafta shi a matsayin ɗan uwansa, aka ce faman ufiya lahu min akhihi. Shi ya kashe shi ba, amma aka ce ɗan uwansa ne. Wace ƴan uwantaka ce wannan? Ta musulunci ce. Wato ashe da yayi kisan bai fita daga musulunci ba. Mun gane jama'a?
Na'am.
Kisa fa da gangan fa. Kisa yayi da gangan, amma Allah ya ce bai fita daga musulunci ba. To kaga wannan ya nuna mana kenan aqidar khawarij, aqida ta yan Boko Haram ta cewa in ka sha giya ka zama arni, in kai sata ka zama arni, in kai kisan kai ka zama arni, in kai zina ka zama arni. Suna kafirta musulmi in ya aikata kaba'ir. Wannan ayar ta yi musu raddi ko ba ta yi musu raddi ba?
Kyakkyawar raddi wa.
Ta yi raddi mai ƙarfi.
Raddan jamila.
Gashi an ce shi ya kashe shi, amma Allah ya ce ‘'yan uwa ne. Wace ‘yan uwantaka ce wannan har yanzu bata tsinke ba bayan ya yi kisa? Har yanzu wannan ‘yan uwantaka tana nan. Wannan ‘yan uwantaka ce ta musulunci, ‘yan uwantaka ce ta imani wacce ba ta datsewa, ba ta yankewa sai lokacin da mutum ya fita daga musulunci. Shi kuma kisan kai kabiratun ce minal kaba'iri wa laysa kufran. Shi kisan kai babban laifi ne, amma ba kafirci ba ne. Har yanzu yana nan a matsayinsa na musulmi. Wannan wanda ya kisa ɗin, ko da an kashe shi akan yayi kisan kai, za a yi masa likkafani, za a yi masa wanka, za a yi masa sallah, za a binne shi a makabartar musulmi, za a yi masa addu'a a ce Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Saboda me? Saboda bai kafirta ba, ba arne ba ne. Ina fata muna fahimta.
Na'am.
Bai kafirta ba, arne ba arne ba ne, musulmi ne har yanzu. Ina fata muna fahimta.
Na'am.
To ai shi yasa ma malamai suka ce duk wanda baya yin sallah ba musulmi ba ne. Kun san me suka kafa hujja? Suka ce wannan ƴan uwantakar da har mai kisan kai ba a kore masa ita ba, suka ce mun duba mun ga an kore ta daga wajen wanda baya yin sallah. Allah ya ce fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din. Allah ya ce in suka tuba, suka tsaida da sallah, suka ba da zakato, ƴan uwanku ne. Wato in ba su yi sallar ba kenan me?
Bayan wanku
Ba ƴan uwanku ba ne. Wato wanda baya sallah musulmi ne ko arne? Arne. Duk wanda baya sallah ba a bashi aure, ba a masa sallah in ya mutu, ba za a binne shi makabartar musulmi ba. Na'am. Da sauran duk wani hukunce-hukunce da ka sani na arne, duk wanda baya sallah a yi masa waɗannan hukunce-hukunce. Saboda tarikus salati kafirun kufran akbar.
Ya khuruju
Duk wanda baya sallah kafiri ne, kuma wani irin kafircin? Kafirci babba mai fitarwa daga musulunci. Da haka wannan ayar dai aya ce mai mahimmancin gaske a babi na aƙida tsakanin Ahlus sunna da khawarij. Mu Ahlus sunna muna cewa mutum ko ya sha giya, ko ya yi sata, ko ya yi zina, ko ya yi kisan kai, Iyakacin aikata waɗannan laifukan ba zai fitar da shi daga musulunci ba, matuƙar ya yadda cewa laifuka ne. Inda ake da matsalar, in ya halatta, ya ce bai yadda laifi ba ne, to a nan ne babu saɓani, ijma'i cewa wannan kafirci ne. In ya sha giya ya ce giya ba haramun ba ne, to shi ne ya kafirta. In ya yi zina ya ce zina ba haramun ba ne, shi ne ya kafirta. In ya yi sata ya ce sata ba haramun ba ne, shi ne ya kafirta. In ya yi kisan kai ya ce ai ba haramun ba ne, shi ne ya kafirta. Amma in ya yadda laifi ne, ya yadda cewa Allah ya haramta, sai ya aikata, yana da aƙidar laifi ya aikata, to wannan kafirta shi haramun ne. Ba mai kafirta shi sai khawarij. Saboda gashi muna da aya ƙarara, wanda ya kisan kai Allah ya ce ɗan uwanmu ne musulmi. Faman ufiya lahu min akihi shay'un. Yan uwa, ina ganin za mu dasa aya, za mu tashi wala kum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. In muka zo sai mu karasa, in akwai wani ƙarin bayani da mu gama ba game da ayar, sai mu karasa gobe insha Allah. Wannan mai tambaya ce, assalamu alaikum warahmatullah malam, tambaya ta ita ce, ana iya kiran mai miliyan 10 da miskini? Wassalamu alaikum warahmatullah. Mai miliyan 10 miskini? Hanya kwa jama'a, mai jarin miliyan 10 miskini? In muka zo muka shiga layi za mu karɓi zakka, mu gan mu da shi tare a layi ɗaya. A ya ce tasa ce ko ba tasa ba ce? Mai tambaya, miliyan 10 tasa ce ko ba tasa ba ce? A tunda dai an ce mai miliyan, malam tambaya ita ce, ana iya kiran mai miliyan 10 tasa ce? To wanda yake da jarin miliyan 10 miskini, to mu kuma menene kenan?
Karakallah.
Mu kuma wanda sunan ya bar mana, in shi ya karɓi sunan miskini, kaga mu ba a san sunan da za a ba mu ba kenan. Amsa shine ba za a kira shi miskini ba. Ba za a kira shi miskini ba matuƙar wato yana da ƙarƙarfar sana'a. Dama abin da ake nufi da miskini, ba a ce dama wanda bai da sana'a. Ai ba yanzu na gama faɗa ba? Shine miskini yana da wani abu da yake gudanarwa a hannunsa, yana da shago. Zaka iya tarar da miskini da injin niƙa, miskini yana da abin nan kaza ɗinsa, yana da kaza da yake, yana da ɗan adaidaita, har yanzu miskini ne. Ina fata muna fahimta. To da haka shine abin da ake nufi, wato yana da dai wani abu wanda yake dan wato amfani da shi, yake bugawa, yake samun abin da zai juya. To wannan ba zai hana a kira shi miskini ba. Abin da zai hana a kira shi miskini, in ya zama yana da wata sana'a mai ƙarfi wacce ya ɗauki nauyin kansa har yake iya ɗaukar nauyin waninsa, yake da wadata. Mu kuma yanzu a wannan zamanin namu, mai miliyan 10 ai mai wadata ne, ko ba haka ba? Mai miliyan 10 ai yana da sana'ar da zai je ya juya, ya je ya dawo ya abin nan, ko ba haka ba?
Na'am.
Yawa, wannan mai tambaya ta biyu ce, assalamu alaikum warahmatullahi, akramakallah, ana iya samun rangwame wajen hukuncin kisasi na kisan kai, wato wajen biyan diya, a samu rabin biya, rabin diya? Eh, kama yanda za mu ji a karashin bayanan da za mu yi game da wannan ayar. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan, dhalika takhfifun min rabbikum wa rahma, faman i'tada ba'da dhalika falahu adhabun alim. Za a iya samun rangwame, za a iya samun rangwame, su ce a ba da rabin diya ɗin sun yafe, ko su ce a ba da kwatar diya ɗin sun yafe, ko su ce sun ma yafe diya ɗin ita kanta gaba ɗaya. Sun yafe kisasi, ba za a kashe shi ba, kuma diyar ma sun yafe duka duka, ana yi.
Saboda musamman mu mutanen mu a nan ba su waye da karɓar diya ba. Can ƙasashen Larabawa ne suka saba suna karɓar diya, amma mu mutanen mu in aka kashe musu mutum kuma aka zo aka kawo musu kuɗi, sai su ga kamar sun sai da jinin mutum ɗin. Ina fata muna fahimta. Sai su dinga ganin kuɗin kama kuɗin haramun, sai su dinga ganin kuɗin kama wannan kama mutum suka sayar aka ba su. To ka gani, mu a nan ba a saba karɓa ba, ba a saba karɓa ba. Amma Dangote, motar Dangote ta zo ta kaɗe muku ɗan uwa ya mutu, sai ku tsaya a biya ku biliyan 2n ku, diyar ku, ko ba haka ba? Ko BUA, ko ba haka ba ciyama? Ko BUA ya zo ya kashe muku ɗan uwa, ko wani kakan ku can a ƙauye ya zo tsallaka titi, motar BUA ta kashe shi, sai ku tsaya ku nemi lauyoyi, ku je a maka shi a kotu, a biya ku diya naira biliyan 2 da wani abu, shikenan dangin duk warke. Ko ba haka ba? To amma wai saboda ƙauyancin mutanenmu sai su dinga a'a, wai a'a a'a a'a, suna ganin kama wannan kuɗin wani kama sun sai da mutum. Eh, rashin wayewa ne, ba wani abu ba ne. Ya biya ku diya, yana da halin biya. Allah ne ya ce a biya ku, a biya ku. Assalamu alaikum warahmatullah. Allah gafarta malam, shin menene hukuncin ƴan uwa da suke yafe ma wanda ya kashe ɗan uwansu kuma suka dawo suka ce ba su yafe ba? A to suka riga suka ce sun yafe kuma magana fara ai ita sarki yake karɓa. Ko in suka riga suka ce sun yafe, shikenan. In dai yana da shaidu, ya je ya ce wa alkali sun ce sun yafe, aka ce ina shaidunka, ya kawo shaidu. To daga baya kuma suka zo suka ce ba su yafe ba, ai ba damar janyewa. Ai duk wanda ya sarayar da haƙƙinsa ai ya sairayu. Kai da ma za su kasu biyu, a samu rabuwar kai, wasu su ce mun yafe diya ɗin, wasu kuma su ce ba mu yafe ba, to shikenan diyar ta yafu kenan gaba ɗaya. Ko kisasi ɗin ne, wasu su ce sai an yi kisasi, sai wasu daga cikin dangin ƴan uwan wanda aka kashe sai su ce mun yafe. To wannan ko mutum biyu ne ko uku suka ce sun yafe, shikenan ba za a yi kisasi ba. Ina fata muna fahimta. Za mu ji ƙarashin hukunce-hukuncen da ayar ta kunsa. Allah ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.